Ta dai tabbata dai a jamhuriyar Nijar za a daina amfani da kuɗin sefa bugun ƙasar ta Faransa, wanda dai tun lokacin mulkin mallaka ake amfani da kuɗin har jamhuriyar Nijar ta samu 'yanci ba a daina amfani da kuɗin na sefa ba. Yanzu dai lokaci ya yi da sojojin suka tashi tsaye na Mali da na Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar domin ganin an daina amfani da kuɗin na sefa. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf, bari mu sako muku wani bidiyo ku ji irin furcin da ina aka kwana akan matsayin kuɗin sefa a jamhuriyar Nijar da kuma Mali game da Burkina Faso, haka zalika kuma game da takunkuman da ECOWAS take ci gaba da kakkaɓa wa jamhuriyar Nijar, da kuma yadda kotun ECOWAS ɗin ta bada umarnin da a gaggawan dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki ba tare da an gindaya masa wasu sharuɗu ba, da kuma Abdurrahman Tchiani ya gaggawan sauka daga kujerar tasa. Shi yasa dai masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon da zamu sako muku su, musamman ma da kan irin abubuwan da Nijar ke fuskanta da kuma fasalin sauya kuɗin da kuma sabon kuɗin da za a koma amfani da shi a Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, game da dakatar da amfani da kuɗin na sefa a jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, wanda dubbannin al'umma musamman Mali a Nijar sun goyi bayan ganin an daina amfani da sefa an koma ana amfani da sabon kuɗin na AES. Amma ma sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin da kuma sako muku cikakken bidiyon da muka samu damar ɗauka daga jamhuriyar Nijar akan irin jawabin da ake akan halin da jamhuriyar Nijar ke ciki da kuma matsalan sauya fasalin sabon kuɗin tsarin ƙasar. Idan wannan shine farkon ka mana ziyara, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin kallon cikakken bidiyon. Masu sauraro, don Allah muna so da ku gyara zama tsaf domin kallon wannan bidiyon da zamu sako muku su har ƙarshe, musamman ma dai idan 'yan jamhuriyar Nijar ne ku, domin fuskantar halin da ake ciki a jamhuriyar Nijar, sannan kuma daga ƙarshe da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.
Dan ko wannan kuɗin da muka nan muna aiki da su, kuɗin Turawa ne, mu ba musamman inda aka buga su ba. A kamuna ce da su za mu yi amfani. To, duk suna cikin zantuttukan da ya kamata mu tsaya mu yi nazari a kansu. Ba mamaki a ce nan da lokaci kaɗan Mali da Burkina Faso da Niger. In kuna tuna dai 26 da watan Juliya da ya huce, an yi juyin mulki a Niger. Bayan wannan juyin mulki, ƙasashen Afirka ta Kudu, 'yan uwanmu, wasu ma da suka yi kusanci gare mu, abin su zo su tambaye mu menene ya faru, sai suka so su muna su bankare mu da ƙarhi. Ba a tambaye mu ba abin da ya faru, sun ka yanke hukunci na sa muna sa ƙasarmu takunkumi. Bayan haka, lantarki daga ƙasar Najeriya ta kawo kuma ta ci ma ta ce ta fasa, ta cire. Ƙarshe dai manufa an so a ganmu a gurfane muna tambayar gafara a taimaka muna. To rashin sani shi ka haka ba, wannan ba halin ɗan Nijar ba ne. Mali da Burkina kafin haka ta faru gare mu, su ma ta faru gare su. Sai dai wadda ta faru gare su bai yi tsanani kamar namu ba. Da mun ka tashi mun kai tunani, mun ce to ai ba za mu zakkuwa mu zamna muna kallo ana muna walaƙaici, a kama mu, a sa muna takunkumi, a tunkume mu, a maida mu gehe kamar waɗanda ba san abin da suka so, waɗanda ba su san inda da musu ciwo ba, waɗanda ba su da wani hali, ba su da wani abu da za su yi makansu, da za su gyara makansu. Alhali ko an diba cikin ƙasashen Afirka ta Kudu, mu ne masu arzikin. Niger, Burkina, Mali su ne masu arzikin. Amma arzikinmu ba a bari ba mun ka amfana da shi, ba Bari ba mun ka ci unhwanin shi ba, a bari ba ma mun ka san da akwai shi, balle har a tono al'ummar ta samu alherin shi. To shi yasa shugabannin ƙasashen wannan ukun suka ƙirƙiro, suka shawarci juna, suka ce to don menene mu ba za mu ba haɗa kanmu ba, mu uku, ƙasashen ga uku, mu nemi hanyar da za ta fiddo mu cikin halin da suka son su samu. To shawartar da shawara da aka yi, yanzu sai mun ka wannan ƙasashen uku sun ka girka wata ƙungiya da aka ce ma AES, Alliance des États du Sahel. Alliance ce wadda manufarta ita ce na ɗaya yaƙi da ta'addanci. Sojayenmu su haɗa ƙarhinsu, su haɗa ƙarhinsu, su samu, mu samu mu ciwo gaban wannan ta'addanci da ya mamaye ƙasashenmu. Kuma da alhali ta'addancin nan kamuna shi ne aka yi, ba wai abu ne wanda ya zo da kanshi ba, ɗauko shi ne an ka kamuna, saboda ba a son kwanciyar hankali cikin ƙasashenmu. An fi son lokaci duka a hirgita mu, a ba mu tsoro, abin da zai sa mu ce dole su wannan turawan sai suna kusa gare mu, don su ne za su kama mana mu yi yaƙi da wannan ta'addanci. Alhali da mun ka je, da aka je da bincike, tahiya ta yi tahiya, bincike bincike, wajen shekara fiye da 10, mun ka zo mun gano da abin su kama muna mu ciwo, su nasaru abin su kama muna mu ciwo kan wannan ta'addanci, 'yan ta'addan ne suka kama ma. Don saboda su buƙatar su ya zamanto lokaci duka cikin ƙasashenmu akwai tashin hankali wanda zai sa mu ji kan muna buƙatar su. Kuma waɗanda za su iya zakkuwa ma nan ga su ce su yi wani kasuwanci ko wata hulɗa da mu ba za su zo ba, saboda mi? Saboda ƙasar da babu kwanciyar hankali babu wanda zai zakkuwa ya sa dalar shi. Kuma zauwa ma mutum ba zai yi ba, ba za ka zakkuwa wurin da in ka zo ba ka san ba ko za ka huta da ranka. Don da mun ka gane manufarsu shine muka haɗa kanmu mun ka ƙirƙiro wannan Alliance des États du Sahel. Na ɗaya, muna so mu haɗa ƙarfin sojawanmu mu yi yaƙi da wannan ta'addanci. Yanzu cikin wannan haɗa da aka yi, babu Niger, babu Mali, babu Najeriya. Da in ka koro ɗan ta'adda daga Niger, in ka ka bakin iyaka ya shiga Burkina ko Mali, dole sai ka abu ka turshe ka koma baya. To yanzu babu wannan. In ma ka koro shi kuwa shiga wata ƙasa, kana da izini ka bi shi har cikin wannan ƙasa, ko kuma ma kafin ya shiga kana iya kira soja wancan ƙasa ka ce musu a tare. Na ɗaya kenan. Kuma kwalliya ta fara biya kuɗin sabili, tunda mun gani abubuwan da tunda soja nasaru sun fita da muka haɗa ƙarfinmu an fara cin nasara. An gani na farko, in an ka misali da zan baku, Kidal wani ɓangare ne na Mali, yanzu wajen shekara nawa cikin hannun 'yan ta'adda shike, wajen shekara 10 nasarun nan sun kasa kwato shi da hannun 'yan ta'adda. Yanzu da suka ta yi duk ta su zoke yanzu kai ba su ma ƙare kwashe kayansu ba. Abu ƙasashenmu sun samu da Mali ta samu ta kwato wannan ɓangare na ƙasarta. Tun da dama masu dafa musu babu sunan, masu ba su kayan yaƙi babu sunan, masu ba su wani abu ga banzim, wani kartush, wani abu ga duk da harkoki abubuwa na yaƙi babu sunan, sun tahe su. Don in kun an kalisa an gani kwalliya ta biya kuɗin sabili. Don mun fara ganin tabbatkin da su ne da taron da kama ma wannan 'yan ta'adda. Don mun ka haɗa ƙarhi da ƙarhe na sojayenmu don mu samu mu ci nasara bisa kai da wannan ta'addanci. Na biyu, harkokin bunƙasa arzikin ƙasarmu.
Mun ka diba mun gani babu wata hulɗa a tsakaninmu da waɗannan ƙasashe, ga su kuma suna makwabtanmu. Makwabcinka ai dole ya kamata a ce kana hulɗa da shi. To nasarun nan duk abu duk dabarun da za su yi sai da suka yi ya zamanto ko hanyoyi waɗanda na ƙwarai na a zo a gani babu tsakanin wannan ƙasashen namu. Na in babu hanya kaga wani kasuwanci wani wane ne wani duk zai yi wuya. Don na biyu shine ɓangaren tattalin arziki na wannan ƙasashen uku, musamman ma wannan wurin da aka ce ma Liptako Gurma. Ɓangare ne wanda Niger tana da shi, yana cikin ƙasar Niger, yana cikin ƙasar Burkina, yana cikin ƙasar Mali. Kuma alhali duk cikin ƙasashen ga namu na Afirka ta Kudu babu inda ɓangaren da ya kai wannan wurin arziki. Don shi ma mun ka haɗa kanmu, ƙasashen na uku sun ka haɗa kansu don su ga za a yi wannan arzikin da a wannan wuri, kuma fiye ba ma wannan wurin kaɗai ba, har duk faɗin ƙasar Nijar, wanda za mu yi mu samu mu bunƙaso da tattalin arzikin ƙasashenmu tsakaninmu mu uku. Na biyu kenan. Na uku shine ɓangaren diplomasiya. Ya zamanto akwai shawara a kowane lokaci. Na Hausa ake cewa duk inda ana canza miyau to da wuya abu ya lalace. Zai zamanto a lokaci zuwa lokaci ƙasashen namu muna haɗuwa, muna canza miyau, muna shawara bisa al'amurorin duniya. In wani wata magana ce ta wani majalisar ɗinkin duniya ko wani sai dawo in muna ciki kenan, ko kuma wani wuri ma ya zamanto kafin mu ta yi ba magana mu guda mun tsaye da magana tsakanin mu uku. Ko da mutum guda ya je magana, ko mutum guda ta yana da izinin ya yi magana.
Masu sauraro, duka-duka ɗan takaitaccen bidiyon kenan dai kun ji irin jawabin da yake yi akan jamhuriyar Nijar da kuma halin da jamhuriyar Nijar ke ciki da kuma irin yadda ya kamata a haɗa kai domin a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin fuskanta da kuma tunkarin irin abubuwan da suke yunƙurin tunkaro jamhuriyar Nijar ɗin da kuma waɗanda suka riga da suka tunkaro, musamman ma da yadda har yanzu dai a baya an yi tunanin cewa ƙungiyar ECOWAS kamar abin nata ya yi sanyi, ashe dai abin nata dai bai yi sanyi ba, ita ma dai kamar kisan mamake take so ta yi wa jamhuriyar Nijar ɗin, domin dai duk a yankunan Afirka babu inda aka yi juyin mulki abin ya fi ciwa wasu ƙasashen duniya tuwa ƙwarya sama da jamhuriyar Nijar. An yi juyin mulkin akalla yau kusan sama da wata 5 kenan, amma kuma har yanzu an ƙi a sake wa 'yan Nijar mara su gudanar da ayyukan da ke gabansu. Har yanzu dai ana ta ƙoƙari da kuma yunƙurin ganin dole dole sai an dawo da tsohon shugaban ƙasar da kuma mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar ɗin. Shi dai kuma wato tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum shi ma dai yana can a tsare a gidan shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar, yana ci gaba da sa rai da kuma yaƙini akan cewa tabbas zai iya dawowa a matsayinsa na shugaban ƙasa, sakamakon har yanzu dai yana tutiya da cewa bai sanya hannu akan takardar murabus ba. Kuma ita ma karan kanta ƙasar ta Faransa tana amfani ne da wannan damar na ƙin sanya hannu da Muhammadu Bazoum yayi, shi yasa babban burinta shine sojawan su sake su sako Muhammadu Bazoum, domin idan suka sako shi suna tunanin cewa kamar hakan su ya riga da ya cimma ruwa, sakamakon za a yi amfani ne da umarnin da Muhammadu Bazoum zai bayar a ƙaddamar wa Nijar a tabbatar da cewa sai an kori su Abdurrahman Tchiani an dawo da mulkin dimokuraɗiyya sakamakon ƙin sanya hannu da Muhammadu Bazoum ɗin yayi a takardar murabus. Kamar yadda shi ma dai Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan cewa su sun san dalilin da yasa suke tsare da Muhammadu Bazoum har yanzu, domin sakin Muhammadu Bazoum kamar yadda ƙungiyar ECOWAS suke buƙata a yanzu ba alkhairi ba ne ga al'ummar Nijar, domin tabbas za a iya samun tashin tashina da kuma kai hare-hare sakamakon suna da tarin makiya a jamhuriyar Nijar. Hatta su kara kansu wasu daga cikin gidan Nijar din su ma dai ba ƙaunar ci gaban jamhuriyar Nijar din suke ba, sakamakon irin yadda suke haɗa kai da wasu ƙasashe ana ci gaba da cutar da al'ummar Nijar, ana ɗibar ma'adanai in Nijar ba sa amfana, sai dai kawai wasu 'yan tsirare ne waɗanda ake haɗa baki da su suke moran dukiyar jamhuriyar Nijar. To shi yasa suke son dai ganin an dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki domin su ci gaba da kwasar abubuwan da suke samu a baya. Amma kuma yanzu matuƙar idan sojoji ne suka ci gaba da mulki, to fa tabbas ba fa lalle ba ne ba za ma su taɓa samun irin makamancin abubuwan da suke samu a baya ba. Face ma idan aka yi bincike aka gano su, to fa tabbas kamo su za a yanke musu hukunci a gidan kaso. Shi yasa dai har yanzu dai wasu ma suke bayyana kan cewa duk waɗanda suke ƙaunar su ganin an dawo da Muhammadu Bazoum kan mulkin Nijar, to fa tabbas makiya al'ummar Nijar ne.